Ta zauna shuru ba tare da ambaton sunan manzon Allah. Allah ya sa masa Muhammadu Rasulullah, sa masa suna Muhammad, abin yabo a cikin samai, abin yabo a cikin ƙasai, abin yabo gurin mutane da aljanu da dabbobi da mala'iku, abin yabo a gurin Rabbul Izzati wal Jalal. To zan haka tunda sunansa kenan, za ka ga gabas da yamma, kudu da arewa na wannan duniya, kowa yana ƙoƙari ya matsa ya je ya samu arziki mara iyaka, ya je ya kusanci annabi don ya samu arzikin da baya yankewa. To ta kan wannan ne kowa za ka ga ya zaɓi wata rana don ya raya wannan dare. Da a can farko-farko kaga masu jayayya da maulidi ya su ce, idan da gaske ne ƙwace soyayyar ku ta kwana 30 ce, sai a kwana 30 ne za ku girmama annabi, sai a ce a watan Rabi'ul Awwal kawai za a yi maulidi.
Ala Umar, nan bayan kuɗin nan.
Ai ba wata, ai Ubangiji yana jin wannan kalma tasu, malam, sai ya rushe wannan ka'ida. Yanzu a cikin Rabiul Awwal muke yanzu. Rabiul Awwal ya tafi, ya tafi, amma wannan tarika suna nan kullum karuwa suke yi har a shigar Ramadana, domin wanda ya halicce shi kishinsa yake yi. Ya nuna cewa ashe ba don kwana 30 ɗin kawai ake ambatan nasa ba. Shi manzo Allah shi sirrin zamani ne gaba ɗaya. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To a ƙa'ida in muka zo sai mu yi amfani da wata dama ta 'yan waɗansu 'yan mintunoni ba masu yawa ba, sai a karanta wasu baitoci ko a karanta wasu gurare a cikin Alfaidul Ahmadi fil Maulidil Muhammadi, sai a yaba wa manzo Allah. To kaga ya ci sunansa kenan Muhammad. Duk wanda ya faɗi wani abu wanda wannan abun kowa da malami da wanda ba malami ba ya san suka ne, to kaga shi a gurinsa manzo Allah ba sunansa Muhammadu ba. Inda sunansa Muhammadu ba ya yi haka ba. Ƙwarai kuwa, shi wannan sunan ba a kai masa wasa kamar ƙwayar, kamar reɗin farce. Kaga dai a ɗan yanki ɗigon farce a jikinka, to manzo Allah ba a so a yi masa wasa kamar haka, ko a faɗi wani abu da ya tauye darajarsa. Ai ba ma magana wai a tauye, waye zai iya tauye darajarsa? Eh, ga baiti yanzu muna faɗa: abadan arada ulahu azallahu, tun azal sanda ba farko, lokacin bai ɓara sammai da ƙasai ya raba su ba, tun can wancan zamani ya nufi annabi maɗaukaki ne, ya nufi cewa ka san an tambayi manzo Allah, mata wajabat lakan nubuwa, a hadisi ingantacce, yaushe yaushe ne ya Rasulullah ka zama annabi? Aka gada sai ce sanda na shekara 40 ne da kwana ɗaya, kashe gari mala'ika Jibril ya zo. To ba haka bane. Wace ansa ya bayar? Sai ce ni annabi ne masani da annabtata, wa Adamu bainar ruhi wal jasadi. A lokacin annabi Adamu yana tsakanin ruhi da jiki. A wata ruwayar, yaushe ka zama annabi ya Rasulallah? Ya ce ni annabi ne wa inna Adama lamunjidulun fi dinatihi. Ni annabi ne masani da annabtata, lokacin annabi Adamu ba a ɗauko taɓin ma da za a kwaɓa shi a yi shi ba. Aba, shugaba wasa ne ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kowa ya je ta yin abin da zai yi, illa dai akwai wani ƙarfi da ya fi ƙarfin kowa. Ƙwarai kuwa, akwai wata kuwa ilahiya wacce ya nuna wa mutane samfur ɗinta ranar Badar, da ya ɗaga hannu ya ce ka kamun taimako, Dan aka yayyanka mu a nan ba a kuma yi ma bauta ba. To malam, wannan kuwar Allah ya nuna wa duniya ce, kun ga yadda nake idan za a yi wa shugaba wasa. Malam ya ce a je a yi census, a ƙirga masa kafiran da suka zo Badar su nawa ne? Ba su 1000 ba ne? Shugaba ya ce su 1000 ne, ko ba wani abu dai kaɗan haka a cikin 1000 ɗin. Ya Allah ya ce to ko ba su kai 1000 ba, to dan lissafin ya tafi daidai, mala'iku 1000 zan aiko maka yanzu yanzu. Mala'ika ɗaya fa zai iya ɗiban duniyar nan tamu guda miliyan 10 ya sa a hannunsa. Mala'ika ɗaya. Amma ya ce tun da kai muɗulaki ne ba mu ƙayyade ba, kuma kai dogo tafiya ce, to bari zan aiko maka da mala'iku 1000, zan aiko ma da su yau ɗin nan. Wannan zuwa mala'iku 1000 fa ba wai Allah yana nufin wai ya nuna wa mutanen duniya to ga mala'iku nan 1000, in akwai wani wanda ya isa yi wa manzo Allah wani abu, ai mala'iku sa iya hana shi. Allah ya ce a'a, wa ma ja'alahu Allahu illa bushra. Kai ko mala'ikun fa da na aiko wane su su iya taimaka maka? Wa man nasru illa min indillah. Ai ni kadai ne ina kishin ma a ce wani mala'iku wai sun zo wai su taimaka maka. Ai ni kadai ne zan taimake ka ya rasu. Ya kuma maimaita masa ya ce ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah, na ishe ka. To duk wanda yake jin zai wani abu yayi yayi, kai ya saurara. Eh, akwai ƙarfin da in ta taho, wannan ƙarfin ya taho, ba abin da zai iya tsaye da shi. To shine nan wannan baitoci guda biyu. Ya Mustapha, to in muka taru dama a wannan fage, babban makasudin taruwar nan ba an taru ba ne don wani makiyi wai a yi magana don shi. Nan ba gurinsa ba ne, nan wajen shugaba ne nan. Kuma ma a zarafi irin wannan, idan an ce wani ya yi hauka a janabinsa, to kai maza ka nisanta kanka da wannan. A daidai lokacin da aka yi wannan, maimakon mu maimaita abin da suke faɗa, a shagala da kyau wajen yaba masa, da wajen faɗan martabobinsa, da wajen faɗar wato hasa'is nasa, wanda a daidai wannan lokacin in wancan warin wannan dafin yana tashi, to watakila wannan ambato mai ƙanshi sai ya lallaba bayi, sai arzikin Allah ya zo, sai ni'ima ta zo. Su kuma waɗanda suka yi wannan sai Allah ya ci gaba da tsine, ya ci gaba da tsine musu albarka.
Amin.
Ya Mustapha, ya zaɓaɓɓen bawa. Wannan kaji shine sunan annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Billahi lazi, duk mutumin da yake so ya biya wa mutane da karatun da yake so, ya za a yi ina abun nan. Duk wanda yake da awar zai karanta wa mutane wani karatu da baya nuna musu sunan annabi al-Mustafa zaɓaɓɓe, wannan ba karatu ba ne. Ba karatu ba ne. Kuma ba ta inda za a yi mana dabara a ce mu karɓi wannan karatu. Muhammadu dama shine limami wannan suna. Duk wani suna da zai zo ba fade ne na wannan sunan na Muhammadu. Yanzu al-Mustafa fadanci ike wa sunan Muhammadu. Zaɓaɓɓe shi a Allah bai taɓa ba shi wani abu kai ɗaya iri ɗaya da na mutane ba. Bai taɓa ba shi haka. Kujera ta matsayi, ai ba zai bai haɗa shi da kowa ba. Nan yake gaya mana yana cewa wa azwajuhu ummahatuhum. Matan annabi iyayen mutane ne, iyayen mummune ne. Ko? To in dai zai haɗa shi da daidaita shi da wani, to ai da matansa zai daidaita shi. Ko? Tunda ya ce ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i. Ku matan annabi wane wata mace ta haɗa kanta da ku saboda mijinku.
Matsayin kuma ya kai duk wani mutum da yake faɗin duniya ko iyayensa ne. To tunda su iyayensa ne, manzo Allah baban kowa ne. Sai Allah ya ce a ba ka wani. Su iyayensu mutane, shi ma uban mutane, ba ku san mukaminsa ba. Ya ma kana Muhammadun, eh, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Lai ba baban kowa ba ne. Sai ce to Ubangiji akai kace matansa kuma iyayenmu ne, tunda shi mijinsu ne, to ai kaga shi ne ya kamata ya zama ubanmu. Allah ya ce ina, ai dan ba ku san shi ba ne shi yasa, amma na bayyana muku karara, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, ba baban kowa ba ne. To me shi? Ce walakin Rasulullah, nawa ne kawai, wa khataman nabiyyi, kuma na rufe kyauran nubuwa da shi. Abinda na kawo shi duniya kenan, kuma da na halicce shi kan ku ɗauka alami. To yanzu malam, wannan annabin zai fassaru? Wa ma arsalnaka, in ji Allah, ban aiko ka ba ya shugaba, illa rahmatan, sai dan ka zamanto rahama ne kai, lil alamina, ba ga mutanen Makka ba, ba ga mutanen ƙauyukan Maka ba, ba ga mutanen duniya ba, illa rahmatan lil alamina. Duk kaifin mai basira bai isa ya hango zurfin nan gurin ba. Ko duniya za a haɗu a ce iya kadai abin da Allah ya gawa manzo Allah kenan, billahi allazi la ilaha illa huwa, manzo Allah ba zai gano ba. Wa ma arsalnaka, ban aiko ka ba ya Rasulullah, illa rahmatan, sai dan kawai ya zama samuwarka rahama ce lil alamin. La ilaha illallah. Lil alamin. An san alami ne yanzu ai, an san alami na yau. Masana ilimin sararin samaniya sun wa mutanen duniya bayanin me ake nufi da alamina. Alam, awalimu na Allah. Yanzu wannan ba kan duniyar nan da muke ba, to ita wannan duniyar tana nan da 'yan uwanta suna kewayawa, suna kewayawa, suna kewayawa a cikin wani faranti da Allah ya zuba su. Da'ira ɗaya kenan, ba shi ake kira galaxy ba, rukunin jerin gwanon wasu duniyoyi. To ita wannan duniyar tamu, 'yan uwanta da suke wannan kewayen a cikin majarranmu, an ce su biliyan 400 ne. Biliyan 400, to kwano ɗaya kenan. To can gaba sai ya matsa ya kuma yin wani kwanan, ya kuma zuba waɗansu da ba a san ma biliyan nawa ya zuba ba. Sai ya matsa can ya kuma yin wani kwanan, majarrat kenan. To waɗannan da'irorin, waɗannan da'irorin, waɗannan da'irorin, an ce a yaƙini yana da kamar tiriliyan 1000. Ran da zai tafi Isra'i, Ubangiji ya ce linuriyahu min ayatina, zan kai shi ya kai ran gadi duk wata duniya sai da ya je cikinta. Kuma ya ce yana so ya je ya dawo kafin gari ya waye. Duk wani galaxy sai da annabi ya je, duk wata duniya sai da ya kewaya ta, ya je ya kai ran gadi, domin zuwansa gurin nan shi zai lamunce abin ya ci gaba da yiwuwa. Isa, Annabi Isa ya gaya wa Bani Isra'ila kai tsaye, yake gaya musu cewa zuwa zan ma Allah magiya. Magiyar me ce? Ina so in je in gaya masa ya aiko mana da Ruhul Haƙi. Duniya ta tsufa, in Ruhul Haƙi bai zo ba duk halaka za a yi. Waye Ruhul Haƙi malam? A bakin Annabi Isa sunan Annabi Ruhul Haƙi, ran gaskiya. Ita gaskiyar Annabi ne ranta malam. To wai me mutane suke nufi ne yanzu? Eh? Yanzu wannan buwayar ɗan adam ya iya tunkara wannan abu? Eh, wannan kuwar ƙarfi ne fa, ƙawiyu ne fa ya wa'ancan majarrat nan da sunansa. Inna Allaha huwar razzaqu zul quwwatil matin. Ba shine sarkin ƙarfi ba?
Yayi duniyan nan da ƴan uwanta gabaki ɗaya da ba a san irga ba, yayi sauran duniyoyin da ba a san irgarsu ba. Eh, ina yi wa kansa kirari shine zulquwatil matinu. Eh, an rasa gane limit ɗin wannan ƙarfin. To ko baka so dai haka ya kuma cewa da manzon Allah, innahu laqawlu rasulin karim. Me gaban? To subhanallah. Nan kuma ziku watan manzon Allah ne fa. Kuma yace shi Allah yace ni ne zulquwatil matin. Yace rasu ga Muhammadu shi ma ziku watin sarkin ƙarfi ne shi. La ilaha illallah. Allah ne fa. Ba fa a hadisi ra'ifi ka ce ai ra'ifi ne ka rushe hadisin. Irin su Busiri zan sun ce famin mabda'il kaunaini, a ce ba malamai bane, duk ba su san komai ba. Wannan Allah ne, Allah ne shine yake faɗar haka, yake cewa innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Yace faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsi. Dan kaji abin yayi ma ƙarfi, Allah ce ba ruwana, ka je can ka halaka, ba ruwana. Amma dai wannan da kuke gaisawar, hannun nan da kuka ina kama hannunku yana riƙewa, Allah ya ce na rantse da girma na da buwaya ta, hannuna ne wannan. Kaji ba kuma ba Allah bane shi, Abdullahi ne wa rasulu, bawan Allah ne. Eh na'am, anta makhluqun lasta bi khaliq walakin laka ar-rahman qad wakala al-amra. Sa gaskiya mutane ba su san haɗarin taɓa shugaba ba, sani sani ba. Muddin karatu bai nuna maka haka ba, to dama zai iya yiwuwa, domin shi shugaba da iya mujarradin ka buɗe littafi ka karanta shi ba za ka iya gane shi ta nan ba. Eh, sai ka duƙufa kuma kai tai ka yi gumi, rijalu sai sun yi gumi, a shiga halwa a kwanaki masu yawa ana ambatan Allah, ana ambatan Annabi Muhammad. Za Ubangiji tabaraka wa ta'ala duk ya san za a yi wannan abubuwa, ya san za a yi wannan abubuwa, sa ke ɗaukan wasu siffofi ya ce ni na yi, kuma haka ma manzan Allah shi ma ya yi, don ya nuna wa mutane ba. Wa iz taqulu lillazi an'ama Allahu alaihi, sai ce me kuma? Wa an'amta alaihi. Da wani ne ya faɗa ya ce za a yi mushriki ne kai. To ba wanda za a yi shirka, wanda ake wa shirkar ake cewa ka a yi mai shirkar, shi ya faɗa haka. Wa iz taqulu lillazi an'ama Allahu alaihi, sai ce wa an'amta alaihi, nai masa ni'ima, kai ma kai masa ni'ima ya Rasulullah. Eh, hadara muhammadiyya ke sa Shehu Ibrahim kan ce ahabuka ijlal. Shugaba, yanzu fa ni abin ma fa tsoronka nake ji gaskiya gaskiya, saboda ƙarfinka ya isa. Kuma billahi lazi sahabban nan duk sun ga abin da suka gani tare da Annabi. Matansa sun ga abin da suka gani, sun san cewa Allah baya barin sakan ɗaya tak a yi wa Annabi wani abu. Sai yanzu Allah zai magana. Matansa, ka duba kirarin da yake musu: lastunna ka ahadin minan nisa'i. Amma da aka yi majajjawa haka yace da su: in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukum wa in tazahara alaihi fa inna Allaha huwa maulahu. Ba Qur'ani ya kai wannan ba? Eh, yace ki haƙuri, ki daina kuka, in dai saboda kin ga yanzu na kusanci Mariya, to ki haƙuri, ni da Mariya yanzu na haƙura da ita, na haramta wa kaina Mariya, in ji shugabanmu. To na haƙura, in ji sai da Hafsa, na haƙura. Dama ita ce ta sha mana gaba wallahi. Suna jin daɗi, ta gaya wa Nana Aisha, ai manzo Allah yanzu ba shi ba Mariya, ya rabu da ita kenan. Ai suna Ko minti 10 ba a yi ba, sai ga mala'ika ce, ya ayyuhan nabiyyu, ranka ya daɗe ya shugaba, lima tuharrimu ma ahallallahu lak? Ya na ga ka ce ka haramta wa kanka Mariya, eh, saboda kana so da Hafsatu da Nana Aisha hankalinsu ya kwanta, to na da ita, in ji Allah. Sai ce wallahu wallahu ghafurur rahim. Amma fa ba laifi kai mun ba, gani ne za a takura ma kurum ka ce wai ka haƙura da Mariya, to na dawo da ita, in ji Allah. Yanzu wannan wani irin zance ne mala? Allah fa idawo kuma ina ta musu magana mala. In ta tuba ilallahi faqad sagat qulubukuma wa in tazahara alaihi. Ko kuna ganin kun haɗe masa kai ne shugaban, da ke na Aisha da ke sai da Hafsatu, kun haɗe wa annabi kai, sai abin da kuke so shi zai yi, kuna ganin kun haɗa ƙarfi? To ba ku haɗa ƙarfi ba, ba ku haɗa ƙarfi ba. Fa inna Allaha huwa maulahu, ni na haɗu da shi, na ƙarfafa shi. Wa Jibrilu, na kira Jibrilu ma shi ma ya zo mu haɗa. Wa salihul mu'minina, da babanki da baban ɗaya duk su masu tuhuna, su ne salihul mu'minina. Wal mala'ikatu, duk mala'ikuna ma na gayyace su su zo a haɗa wannan group mai ƙarfi. Nan ku matan nan ba ku isa komai ba akan shugaba malam, akan annabi Allah ya faɗa haka. To yanzu me mutane suke yi ne haka? Eh, me mutane suke tayawa kansu? Eh, duk wani laifi da ka san za ka yi a duniya, wallahi idan ka je ka ce Allah ka yafe mu, sai ya yafe maka. To mutum ya taba masa annabi ya gani, wallahi tallahi, wallahi tallahi Allah ba zai ƙyale shi ba. Ba dama, ba yadda za a yi. Saboda haka magana ce wacce take mai ƙarfin gaske malam. Ne a buɗawa motar nan hanya ta zo ta wuce. To shine yake cewa ayarumu makhluqun sana'aka, yanzu wani abin halitta ya nufi ya iya yin yabanka ba'da ma asna ala akhlaqikal khallaqu, ba'da bayan al khallaqu Allah asna yayi kirari ala akhlaqika akan dabi'oyinka. Bayan Allah ya ma yabo, waye a matsayinsa na ɗan adam zai iya ma yabo? Ba wanda zai iya masa yabo. Shi shugaba na Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ƙara masa tsira da aminci, Allah kuma ya ƙara mana sansa, ya ƙara mana imani da shi. Sai shehu yake cewa wa qultu fi madhihi, kuma na faɗa a cikin yi masa yabo cewa abadan tafuhu bi madhikal afwahu, abadan har abada, al afwahu bakuna, tafuhu suna yin furci bi madhika da yabanka ya Rasulallah, ya khaira manyan tabuhul awwahu, ya mafificin wanda duk wanda yake son ya je ga Allah, to manzo Allah shine mafificin wanda za ka koma gurinsa. Ba wata hanya da za a bi Allah. Yanzu fa ka duba wani irin ɗamsul basirata da Ubangiji ya kimsawa waɗansu bayan nan tsantsan mushriki ke na malam. Eh? Domin kalmar shahada dai sunansu kalimatai shahada ko shine la ilaha illallah. To in ka shekarar miliyan kana cewa la ilaha illallah, a gun Allah har yanzu ba musulmi ba ne. Sai ka ce Muhammadun Rasulullah. Wannan biyun to shine ka zama muwahhid. An ka ƙyale, ma'ana ka zama mai ɗayantawa. Idan baka haɗa biyun nan ba, To har yanzu mai shirka sunanka. Ka ji fa? Sai ka ce la ilaha illallah, ce Muhammadun Rasulullah. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Allah ne ya faɗa haka. Sai Allah ya dama ce masa iya a hadisin Isra'i, faɗi duk abin da ranka yake so in baka. Yace me zan ce ka bani ya Allah? Yace ai na baka wasu makamai manya-manya, duk duniya ban taɓa ba wani wannan makamin. Allah ya ce da manzo Allah, ja'altuka fatihan wa khatiman, kai ne mabudin komai kuma kai ne murfin komai. A shine al-fatihu lima ughliqa. Ja'altuka fatihan wa khatiman, na sanya ka mabudi kuma kai ne marfi. Manzo Allah shine wannan. Sannan Allah ya ce waja'altuka zikran min zikri. Kaji fa. Sannan a cikin mashi'ata na kaddara ambatanka shine ambatona. Ana faɗakka to an faɗe ni. A fada Allah da ka ce ya Muhammadu, to daidai yake da ka ce ya Allah. Wannan ikon Allah ne kuma. Ba kuma yadda za a yi ba. To dama da Allah yake ganin ɗan kaunin ma gaba ɗaya bata isa komai ba. Ta in ya sha ayu zuhibuku, na ga dama goge ku zan yi sake sababbi. Kamar kai ne ka rubutu da pencil, ga kuma kilina katuwa a hannunka. An ka ga bai daidai ba, ya za ka yi? Goge zai wahala? Isa ya ce wa ma zalika ala Allah bi aziz. Ba wani wahala wallahi. Eh, kaga ya ce hatta sammai da ƙasan ma da duk wa'incan majarrat ɗin, Ubangiji ya ce kwana 6 kawai ne ina kera su. A kwana 6 na yi su. Sai kuma ya ce wa ma masana min lughub. Ya ce kuma har na gama aikin ko gajiya ma ban yi ba wallahi, saboda ƙarfin kudura ba na. Eh, to shugaba kenan. Ya Mustafa al-Akawani, ya Mustafa, ya zaɓaɓɓen halitta, ƙabala kiyani ha, kafin samuwarta. Wannan shine abin da yake rudar da waɗansu. Suna ganin cewar wai a ce manzo Allah shine awwalul wujudi. Yana ɗimautar da su wannan abu. A ce ai ga wani hadisi can ya ce wai hasken shugaba kaza kaza kaza. Ai ba in ana maganar zurfin lamarin annabi, ai maganar Allah ake yi ma. Maganar Allah ake. Wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun, kai, summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu. To ya ake yi ake barin wani abu a zo a bar waɗannan a tafi wani gu? Eh? Allah ya ce ka tuna ya Rasulallah lokacin da na riƙe alƙawarin annabawa dukkaninsu, ke na ba ku littafi, na ba ku hikima. To amma fa idan annabi na ya zo, la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu. Ba yadda za a yi annabta ku ta ci gaba da aiki sai dai ku yi imani da shi kuma ku zo ku taimake shi, ku koma almajiransa. Shikenan suka ce mun yadda. Allah ya ce to yanzu na yadda ku annabawa ne. Annabta kowane annabi bata tabbata ba sai da ice ya yadda da annabtan manzan Allah, kuma ya yadda idan annabi ya bayyana zai yi murabus. In yi murabus din kuma ba garinsu zai tafi ba, nan zai zo ya zauna tabarma ɗaya da su sai na Umar, ai ta bugawa. Allah ya ce sai dai ai haka. Isa shugaba abin tsoro ne ma, abin tsoro ne. Mutane suna yin wasu abubuwa da kuma abubuwan da suke karantawa sun san kuma wannan abin a zuciyarsu su ma sun san ba haka ba ne. A nan gurin fa mun sha karanta kisar takalmi ko? Ko? Ya ce da Sayyidina Abu Huraira, ɗauki takalma na ka fita da su. Ana ta nema na ba a ganni ba, hankalinku ya tashi. Ɗau silifan nan guda biyu.
Malam, haka kurin zaka ji ana ce mai sayyidina sahibun na'alaini, annabi ma'abocin takalma guda biyu. To takalman nan sha'ani ne da su. Cewa i da Abu Huraira, ɗauke su ka fita, ka tafi cikin gari, aikin da nake so ka yi, ka dinga nuna wa mutane kawai wa'annan takalma, domin duk wanda iga takalmin da ya shiga cikin kafata zai shiga aljanna ba hisabi ba hukuma. Kaji fa, mutane suna yin wasa. Malam, da Sayyidina Umar ya ji wannan, ai na faɗa, da i make Sayyidina Abu Huraira sai da ya faɗi. To ai ya ji wani ilimin da tun da Allah ya shi bai taɓa jin wannan ilimin ba, saboda shugaba Muhammadu ne yake aiki, wanda ake yabansa cikin duk kyaftawar gani. Yace duk wanda ya ga takalmin nan ya samu hujja a gun Allah. Tafi da shi, ni ba sai na fito ba. Malam, Sayyidina Abu Umar da izo, saboda abin ya shallake hankalinsa. Ai ilimin annabi ba wai ka ce wai komai sai ka sani. A wallahi ba ka sani ba. Ai kana yi ne ma kana kuma jahilcewa, baka sanin komai. Isa ka ji Shehu Busiri yana faɗa haka: ka shamsi tazharu lil ainaini min bu'din sagirata wa takillu tarfa min amami. Shi shugaba haka yake. Mu na nesa ya dinga hango rana kamar faranti na cin abinci. Ko ba ya kankanuwa muke hango ta ba? To ba ta kai girman faranti ba. To in kana so ka je ka ga girman ta hakika, ya za a yi? Ba sai dai ka je gabanta ba? To in ka je gabanta, ya za a yi? Za ka je gaban nata? Ba zai yiwu ba. To haka manzo Allah yake, ya kuma fi haka ma. Na ne su sahabban da ya zauna da su, idon su dusashewa yake yi mana. Idan yau an fito a wata, to yanzu dai a ce ɗau takalman nan ka je, duk wanda ya ga takalmin nan ɗan aljanna ne. Ina nan a Sahihu Muslim. Sai na Umar ya ce da manzo Allah, ya Rasulallah. Na'am. Ya ce an fa daina yin sallah kenan. A fa kan takalman nan za a dogara. Shugaba ya ce da Abu Huraira, Abu Huraira, na'am ya Rasulallah. Ya ce ajiye su. Shikenan. An rufe wannan ƙofa. Amma dai an yi bayanin yadda yake ko?
Gaske.
Shikenan.
Wallahi tallahi an gama.
Aka zo ranar wafati, kaga yake ce halummu aktub lakum kitaban lan tadillu ba'dahu abadan. Ce ina so a kawo takarda, takarda nake so a kawo, zan rubuta wani abu yanzu. In na rubuta wannan rubutun, in dai na rubuta shi, to ba za a samu ɗan wuta a duniya ba. Nan kuma shi ma rubutu ya gagara. A kawo takarda in rubutu. To ai ba su taɓa jin ya ce a kawo zai rubutun ba. Shi ummi ne, baya rubutu, baya karatu. To kuma sanda i kai ƙololuwar ƙarshe, wadda a ran nan kamala ta cika, ana shirin za a yi wafati, kuma shine rahmatul alamina, dan ya cika wa mutane bayanin manzilarsa, yace ku ɗauko takarda da alƙalami, zan rubuta wani abu. Halummu aktub lakum kitaban, wani rubutu nake so zan yi muku, lan tadillu ba'dahu abadan. In yi wannan rubutun, hatta ɗan adam ya zo yana neman wata unguwa ya ce sai ya yi tambaya, ba za a kuma ba. An daina ɓata a duniya gaba ɗaya. Da Allah ya ce walau sha Allahu la jama'ahum alal huda, to ran nan abin da zai rubuta ke. Billahi allazi in ya rubutun nan, duk kafirin da yake duniya sai ya musulunta. Shi sai ai aka ce da shi zi quwwatin din. Inda zil arshi makin. Allah ya ce inda zil arshi makin. A nan fada al'arshi matabbaciyar daraja ce da shi, babu tawaya tare da shi. Me yasa wasu suke so sai an ce mai tawaya ne shi? Eh? Allah ya kiyaye. Ya ce fardan, Yace shi shugaba sallallahu alaihi wasallama makaɗaici ne. Laqad fuqidat lahul ashbahu, an rasa ma ashbahu. Wata ya za a yi kama ma da annabi? Za a yi kama da shi ba. Za a yi kama da shi ba. Ba wani gu za a je ana neman fa bayanin darajar manzo Allah nan. A cikin Qur'ani za a je a ɗauko shi. Idan baka da idan ganinsa, to ka tabbatar kai baka ganin komai. Wanda dai zai ce da shi inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allah. To iya ambatan ma sunan nan, wakilin sunan nan nasa ba ya isa dan adam tashin hankali ba. Makagin halitta, inna fatahna laka fathan mubina. Wannan lakan waye ne? Ba manzo Allah ba ne? To da ba sai kuma a shiga wani bayani na wata siffa ba, sai kuma cewa liyaghfira laka Allah. Ka ɗin nan dai waye? To ma ta kaddama min zambika, ka ɗin nan waye? Ba manzo Allah ba ne? Ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara, wuce wai tumma ni'matahu alaika. Sannan sai me kuma? Wa yahdiyaka siratan mustaqima. Sai me kuma? Wa yansuraka Allah. Wannan Allah ne yake jin daɗin faɗa sunan annabi. Allah fa da yake kiran kansa almutakabbiru aljabbaru, mai cewa zan goge halitta in sake sababbi, amma ka ji sunan bawansa yake jin daɗin faɗa. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wuzraka allazi anqadha zaharaka wa rafa'na laka zikra. Ina ka taba jin an yi wannan larabci? Eh, ai wannan sai ya fito daga fada Allah wannan, saboda masoyinsa yake so. To mutane su tuba wallahi. Yanzu mu ta yawan istighfari, mu ta yawan istighfari. Ba a taɓa annaba a wanye lafiya. A kowa tsoro yake yanzu, dan ba a san me zai yi ba, ba a san me zai koro ba. Ba a taɓa shi wallahi. Ladabi yake buƙata a yi masa, nan rahamarsa za ta dinga zuwa. Ce wa yutimmu ni'matahu alaika, wannan shine ikonsa, ya cika ni'imarsa ga annabi. Me yasa wasu ke so su cutar da halar shugaba? Wannan kakka ɗauka za ka iya masa wani abu. Ai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu, eh, hasbukallahu, na tsaya maka. Kar ka ɗauka jiya ne, yau haka magana take, gobe ma haka ne, har a busa ƙaho, har a shiga aljanna. Saboda yana cewa wa minan layli fatahajjab bihi nafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. To a bari sai ran da ya hau kan al-maqamul mahmud, a nan za ka ga in aka soma kuka kwaye ido tana zagonyewa, wanda suka yi mai wasa. Wallahi tallahi mal ya hau kan al-maqamul mahmud, wanda har yau an rasa malami mai kwarin kan da zai ce al-maqamul mahmud kaza ne, shikenan babu, ba zai yiwu ba. Wasu sun ce al-maqamul mahmud, al-maqamul mahmud meye shi? Al-maqamul mahmud shine kaza. Wasu su ce al-maqamul mahmud shine kaza. Kuma kowanne in ka kalle shi gani za ka yi kamar babu sama da wannan. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah kuma ya ƙara mana sansa. Allah ka sa muna daga cikin masu ladabi ga manzan Allah. Eh, Allah ka sa muna daga masu ladabi ga shugaba sallallahu alaihi wasallam, albarkacinsa a gurin Allah. A dan buɗe a hankali sai su wuce.
وسلم.
Assalamu alaika ya habiballah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya safwatallah.
صلى الله عليك وعلى
السلام عليك يا رحمة الله.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا مرتبة جامعة للأسماء والصفات.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا من خاتميته براعة المختم والكمال.
صلى الله عليك وعلى آلك. وسلم.
السلام عليك أيها الحجاب الأعظم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا عين المعارف الأقوم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور عرش الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور عرش الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Kaga wannan sunan abun izina ne da shi. Assalamu alaika ya nura arshin Allah. Allah ne ga wa Annabi Isa da ije za su yi munajati. Ya ce da Annabi Isa, ya ce na halicci al'arshi, da na halicci al'arshi, in ji Allah, fa wada'atuhu alal ma'i, sai na dora shi akan ruwa. Dama Allah ya ce wa kana arshuhu alal ma'i. Ya ce to da na dora shi akan ruwan, faɗa raba, sai idin majajjawa, in ji Allah. Sai ya ce faka tabtu alaihi, sai na rubuta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi. To sai na ɗaure shi da wannan. Ya ce fasa kana, har yanzu bai ƙara motsi ba. Shi ne sai aka kiransa nura arshin lahi, hasken al'arshin Allah. Shi kuma al'arshi kaga ba wata halitta mafi girma a gurin Allah kamar al'arshi. Assalamu alaika ya nura uyunil insan.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا إنسان العيون.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيد ولد آدم ولا فخر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيدنا محمد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من خطب بأنك لعلى خلق عظيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الرحمة والرحيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور السماوات والأرضين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الباب والمفتاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الراحة والنجاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا ثاني اثنين الوجود.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا معدن الأنوار والأسرار.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا أول بارز التجليات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من تجلى له الحق بكمال الذات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب المعراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما ينطق عن الهوى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما كذب الفؤاد ما رأى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما ذاق البصر وما طغى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيدنا محمد عبد الله يا عبد الزاد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من جمع بين العبودة والسيادة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا مفرج الكروب.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب اللواء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب التشكلات الباهرة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك أيها الدرة البيضاء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا قطب الوجود وروح العارفين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الاسم والفيل والحرف.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا والدا وما ولد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا علم الرشد والفلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو المشكاة والمصباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من حبه هو الدين والصلاح.
صلى الله عليك وعلى
السلام عليك يا نبي الله. السلام عليك يا شفيع يوم المحشر.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا خير المرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الكفاية الكفاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية الولاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة النصرة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, mun zo wannan gaba kuma gaba ce ta ijaba. Mun tsaya nan ta'aziman li rasulillahi wala wannahum izzalamu anfusahum ja'uka. To yanzu ga mu a gaban manzo Allah, a gaban sa Allah ya ce lawajadullah tawwabar rahima. Za a samu Allah mai karɓar tuba, za a samu Allah mai rahama, mai jin kai. To kowa nan akwai mushkilar da take damunsa, kowa akai kwai damuwar da take damunsa. To nan a gaban manzon Allah ne muna tare da shi, wa adnatuhu bi zikri fa huwa bihi ma'i. Mun kusanci Annabi sallallahu alaihi wasallam. An manzo Allah yana guri, to komai yana nan. To muna roƙon Allah dukkan buƙatunmu na zahiri da na baɗini Allah ya biya mana. Shi wanda ya haɗa taron nan Allah ya saka masa da alkhairi. Malam Imam Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya ji kan mahaifinsa, Allah ya gafarta masa. Mahaifiyarsa Allah ya ƙara mata lafiya, Allah ya raye gidansa, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Duka wanda muka halarci wannan zama Allah ya saka musu alkhairi. Yan uwa, muna wannan masabaci a gare mu, duk shekara muna haɗuwa don girmama manzo Allah. Allah kai mana shaida mu masoyan manzo Allah ne. Allah kai mana shaida mu ahbabu rasulillahi. Allah kai mana shaida mu masoyan manzo Allah ne. Duk wanda izo nan soyayyar manzo Allah ce ta kawo shi, wanda kuma Allah ne ke zaɓar bayinsa kan wannan. Muna roƙon Ubangiji ya ƙara tsira da aminci ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta Fatiha kafa ɗaya hadiya ga zatin manzo Allah. Wannan gari namu Allah ya amintar da shi, Allah ya amintar da Kano, Allah ya taimaki wannan gari namu. Duk wata musiba Allah ya ɗauke mana, duk damuwa Allah ya ɗauke mana, duk tashin hankali Allah ya ɗauke mana. Allah kai mana afuwa, Allah kai mana rangwame, Allah ka gafarta laifukanmu, Allah ka gafarta zunubanmu, Allah ka saka wa iyayenmu da alkhairi, Allah ji ɗan iyayenmu, Allah ka gafarta musu. Halin da muke ciki na wannan rayuwa Allah ka sa mana luɗufi a ciki, albarka sayyidina Rasulullahi. Marasa lafiyar mu duka Allah ka ba su lafiya. Yan uwa da waɗanda suke iya tashi suna tafiya jikinsu ba lafiya, da waɗanda suke kwance asibiti, Allah mun yi tawassuli da manzo Allah, Allah ka ba su lafiya. Wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ka gafarta musu, Allah ka gafarta musu, Allah gafarta musu. Idan lokacin mutuwar mu ya zo Allah ka bar mu tare da Annabi, Allah ka sa muna tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Karanta Fatiha da Salatul Fati. Allah ka taimake mu. Kowa da bukatarsa nan Allah ya biya masa, kowa da abin da yake damunsa Allah ya ɗauke masa, alfarmar sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Karanta qul huwallahu kafa uku. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Girma CR sai a cika da addu'a.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Amin, amin, amin.
إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب التفسير. آمين. وتغفر بها وشر السير. وتكون بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا. نعم المصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.
آمين.